Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa, babi na 31. Rashida ta ce, "Baba, save your energy, yawan maganan nan yana ƙara rage maka lafiya ne. Ka dinga ambatan Allah, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Kallon Dadida ya ce, "Mama, kin ce akwai 'yar Aisha da ta zama matar Ra'id ana. Wace ce ita? Dan Allah in nemi yafiyarta ko zan samu sassauci." Hidaya ta ce, "Ni ce baba, kuma na riga da na yafe maka, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Hawa yake zubarwa da miyau yana ce, "Allah sarki Aisha." Yini sar suka yi a asibitin da su Rashida. Umi da Rashida kamar sun shekara da sanin juna. A nan take ganin wasu daga cikin 'yan uwanta ta ɓangaren Abba. Duk wanda ya zo Abba sai aika a kira ta ko gurin ya Hamza ko gurin Baba ko can waje inda suke zauna ta zo ya yi musu introducing juna. Babu laifi kuma kowa na maraba da ita cikin farin ciki. Yamma lis aka sallama Abba, Hamza ma da Hidayat bata bar shi ba. Ta saka shi yayi ta karatun Alkur'ani da azkar. Jikinsa ya ɗan yi ƙarfi, ya ce sai dai a sallame sa. Shi ma aka sallame shi, duk wanda zai shiga duba Baba Buba sai ya zubta hawaye saboda kowa ya shiga sai ya faɗa ma yana jin yunwa. Da Idi ya mai alƙawarin kaza da yogurt mai sanyi duk ran da likita ya ce ya ci abinci. Abin nashi kamar iska, yanzu zai yi ta magana an jima in ciwon ya buge sa sai ya nishi. Cikin da ya kumbura kamar balan balan, likitocin suka yi mashi minor surgery, suka saka wani roba ta gefen yana zub da ruwa da ke taruwa a cikin, banda wari babu abin da yake. Fitowarta kenan ta yi sallar magrib ta idar aka fara kiran layin wayarta. Dubawa ta yi ta miƙa wa Hidayat take cewa, "Duba min sunan wane ne?" Hidayat ta ce, "Dadida, ai babu suna, lamba ce." Dadida ta ce, "Kayya, tun face ake kira na da lambar, in na ba wannan farar baturiyar Nura sai ta ce wai layi ne kawai, ba zan ɗauka ba. In sun gaji suna suka bar ni na shaƙi iska ta." Hidayat ta yi fikin ba tare ta ce wa Dadi da komai ba, ta fara a kunnenta. "Assalamu alaikum. Muna magana ne da Maman Buba?" Hidayat ta ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jikar ta ce, Allah ya sa lafiya kuke neman ta." Mutumin cikin gurɓatacciyar Hausa sai ya ce, "Lafiya ba lau ba. Tafa muke da abu mai mahimmanci kuma mun so mu ganta ne ido da ido." Hidaya ta ce, "Amma a ina kuka samu layinta? Sannan wani irin muhimmanci abin yake da shi da ba za ku iya faɗa a waya ba?" Mutumin ya ce, "Ko biyar nan. Mun samu layinta ne wurin matar Buba Badi'a. Da ƙyar ta bamu bayan mun biya ta 5,000 mun sayi layin. Abin da muke tafa da shi kuma ya fi ƙarfin waya yarinya. Mu musulmai ne, mun ce la ilaha illallahu, don haka ba mu san mai cutarwa ba." Shiru Hidayat ta kanta ce, "Ina zuwa." Kashe wayar ta kalli Dadida ta ce, "Dadida, ko kina da wasu 'yan uwa ne a riga wajen Najeriya haka?" Dadida ta ce, "Ko ɗaya, halan shirme aka miki a waya." Hidayat ta ce sun samu layin ki ne a wurin Badi'a bayan sun bata har 5,000, sun ce magana mai matuƙar mahimmanci ce suke tafa da ita, suna son ganin ido da ido. Shiru Dadida ta yi cikin nazari kan ta ce, "Ke ba sa adireshi kawai, in ma kidnapping ne su zo. Ni yanzu duk buruka na sun cika, banda san da nake in ji me ya samu Aisha, me kuma ya faru har Usman ya ɗau tsawon lokaci bai neme ta ba, da ko yanzu ma a shirye nake da mutuwa." Mai Rashida da Ummi za su yi in ba dariya ba? Hidaya ta ce, "Kina fara matsala. Daga son ganin ki sai ki kawo mutuwa da kidnapping. Yanzu dai in ba su address ɗin ko?" Ta ce, "Eh, ba su, amma ki ba su na babanki don gobe gidan shi zan yi ne, in ma sun zo su same ni a can. Ina jin labarin Aishatu." Hidaya ta ce, "Yanzu Dadida, gidan Abba da gaske zaki yi ni gobe? Ya fa ce zai zo da kansa goben har gida." Ta ce ita kan faufau sai dai fa Hidaya ta ba da address ɗinsa. Ta ce ita ma bata sani ba sai Dadidan ta ce, "To shikenan, su haƙura masu son ganin ta." Su kuma jin shiru yasa suka ci gaba da danna kira har sai da Hidayat ta kira ya Hamza ya bata address ɗin gidansu kan ta tura masa a message. Bata ƙara bi ta kansu ba. Rashida da direba ya zo ɗauka suka tafi a tare da Ummi don su sauke ta. Yayin da Hidaya da Dadida da kuma Ra'id sai dare sosai suka koma. Duk da shi ya fita ya sake dawowa ne don har wanka ya sake ya sauya kaya. Yaran direba ya mai da su tare da ta bawa da ta kawo musu abinci ranar asibitin. Duk yadda ya so ta bi shi gidansa kiyawa ta ta ce ya bari hankali ya kwanta tukunna har fushi, amma kan ta bacci sai da ta san yadda ta yi ta saukar da shi ɗin. Washe gari ba su tashi da wuri ba, sai around 11 ma suka karya saboda gajiya.
Baba Buba baya buƙatar abinci, dan an ce ko ruwa mai kara ajiye inda zai gani har ya ji kwaɗayi, kuma asibitin fulkula suna samu. Wanka suka yi suka shirya, Hidayat ta fita, ta yi kyau sosai cikin atamfa mai ratsin ja, ta kafa ɗaurin Zahra Buhari da ya zauna mata da ƙaton mayafi red. Daga takalmi har jakarta red ne, tana son kalan ko dan ta san yadda yake mata wani irin kyawu ne oho. Wuraren azahar Ra'id da direba suka ɗauke su zuwa gidan Abba. Ga mamakin Hidayat, gidan a cike yake da yan uwa da abokan arziki. Dan kamar ƙwarya ƙwaryar liyafa Abba ya haɗa na welcoming ɗin princess ɗinsa home. Duk da rashin ƙarfin jikin Hamza da rashin ganin hajiyarsa, haka Abba ya saka shi daga daman shi suna taryar baƙi tare. Gidan ko wurin fakin ma babu saboda ran tsarin tsar motoci da ke cike da harabar gida har zuwa waje. Uncles ɗinta biyu suka rungume ta suna hawaye sosai. Ta ji daɗin ganin family ɗinta masu ɗimbin arziki ne, haka nan masu karamci ne. Sai a sannan take ba ma Abba labarin haɗuwarta da kakanta Hamza. Hamza ya ce ƙwarai, har yana gaya wa Abba da uncles ɗinta irin compliment da kakansu ya bayar akan Hidayat. Ashe Allah ya yi za su ga juna, duk da ba san alaƙar da ke tsakani ba. Hidayat fa ta ga gata, kowa sai da ya san ita ɗin fa ta daban ce wurin mahaifinta. Hakan yasa duk wanda ya tashi tafiya sai ya ajiye mata kyauta saboda ya sanya abbanta farin ciki. Aiko duk wanda ya bata komin ƙanƙantar abu yana ganin ainihin farin ciki daga fuskar Abba. Ta tashi daga text na kuɗi har suna bata tsoro, har da kyautar mota da gida duka ta samu saboda mahaifinta da ba ƙaramin mutum ba. Hidima sosai aka yi, sai la'asar liƙis abokanai da dangi na nesa suka watse bayan an yi exchanging contact da Hidayat saboda zumunci ya ci gaba da ɗaurewa. Masu aiki suna ta hidimar tsaftace gidan da rumfunan da aka yi taron na cikin tamfatsetsen gadin din na Abba. Yayin da Hidayat, Abba, Ra'id da kuma Hamza suka fito don shiga cikin gidan, suna sake tattauna irin baƙin na yau. Dan har yanzu yan uwa na kusa da na ciki da uncles ɗinsa. Matansu da yaransu, sai mamar Rashida da kuma Rashida. Ga kuma Dadida da yaranta duk suna daga falo. Hidayat ta ji daɗin ganin yadda Hamza ya matuƙar ƙoƙari wurin sakewa, don ko a fuska bai kyamaci Ra'id ba bare ya ji haushinsa. Duk da da yawa suka nuna ainihin jin daɗin ganin mutum irin Ra'id, aka yi ta hotuna da shi, ya zama kamar topic a taron. Sai daga mamakin shi yar uwar shi yake taya murnar samun miji kamar Ra'id ɗan har ransa. Da kansa ya introduce Ra'id as mijin Hidayat ga mutane da yawa, kuma as yayanta ta ɓangaren uwa. Har 'yan jarida sun taru a wurin, don da yawa sai a lokacin suke sanin shahararren attajirin nan Alhaji Usman Tafi da ya tashi bisa kafafuwansa bayan jinyar da ya sha na shekaru da dama. Kirkin shi da irin taimakon bayan Allah da ya yi a rayuwa sadda yake da lafiya ya hana Tafi da mutuwa daga kamfanin nukan shi na fata, na motoci, na sarrafa kayan abinci da wayoyi da manyan shares. Shares ɗinsa duk suna running har kawo yanzu da taimakon Allah. Shigowar wasu buzaye ne ya saka su dakatawa, masu gadi ke ƙoƙarin hana su shiga, sai Hamza ya magana. Ɗaya daga cikinsu ya zo da sauri ya ce, "Alhaji, wayannan ɗin kamar buzayen Nijar ne, sun zo wai suna son ganin mama akan ta ba su adireshin da za su ganta ana. To a gaskiya mu dai ba mu san wata mama a gidan nan ba, hakan ya sanya maka hana su shigowa." Hidaya ta ce, "Bakin Dadida ne, bar su su shigo mu ji me ke tafe da su." Shigowa suka yi, buzaye ne da irin shigar su ta asalin buzayen. Mazaje biyu kayan nasu baƙaƙe, yayin da mata biyu sanye da brown da kuma farin mayafi, duk fuskokinsu a rufe. Suka ce, "Sannunku." Hidaya ta ce, "Ku ne muka yi waya da ku jiya?" Wanda ya yi magana da farko ya ce, "Ƙwarai kuwa yar nan." Ta ce, "Mu ƙarasa ciki ko?" Sun juya za su shiga kenan aka wangale gate. Motar Hajiya ta kutse kai. Ba a gama daidaita fakin ba ta fito tana gyara ɗaurin zaninta. Tun kayan shekaran jiya ne jikinta a birkice take, kamar ka ce ket ta zura da gudu. Wuce ta zo za ta yi a fujajen, sai suka haɗa idanu da ɗaya daga cikin buzayen nan. Cak ta tsaya tana kallon ta. Kai ta sosa ta sake sosawa ta ce, "Ke Aisha, me ya kawo ki? Me ya dawo da ke? Bakin ta fara abada ba? Aisha, Aisha, kin kashe ni. Aisha, ke azalima ce. Aisha, shikenan na haukace, na lalace. Wayyo!" Ta zaka ihun da ya fito da duka mutanen gidan tana cike dan kwalin kanta. Alhaji Usman da ya tsaya tuntuni yana kallon idanun buzuwar, ya fara takawa zuwa gare ta ba tare da ya damu da Hajiya da ke kururuwa ba. Hannunsa da jikinsa duk rawa suke daga yadda ta kasa kallon cikin idanunsa. Ya ji a jikinsa cewa Hajiya Balaraba ba haukanta ba ne ya motsa. Aisha ta gani.
Hannu ya sanya ya sunce ɗaurin fuskar nata, sai ga fuskar tattar ya bayyana. Bayan Dadida da Alhaji Usman suka yi za su zube, sai Hamza ya sauran tare Dadida, yayin da Ra'id da ke kusa da Alhaji Usman ya tare sai yana kallon Aisha. Me razana saka da kallon fuskarta. Hawaye ne ke kwarara bisa kamilalliyar fuskarta, wanda ba za ka kira ta da dattijuwa ba saboda da matuƙar wuya ta haura 40. Kallo ɗaya za ka mata kasan faraci, amma ta dasa shi zuwa kalar duhuwa. Hakanan kallo ɗaya za ka mata ka ga ramata, duk da daga idanu za ka san wannan tana da garin jiki mai kyau. Waje Hajiya za ta yi, wannan buzu ya kama ta ya fara ambaton wasu addu'o'i, sai gashi ta ɗan nazo tana soshe-soshe, sai dai bakinta bai daina ambatan. "Aisha, me ya dawo da ke? Aisha, kin kashe ni, shikenan na haukace. Aisha ta haukata ni." Ba ko kuma ta kira sunan Aisha sai ta kwashe da dariya. Mutumin ne ya ce maganganun da ke tafa da ba zai yiwu mu yi shi a tsaye ba, kowa na buƙatar wurin zama. Sai a lokacin Abba ya fusgo numfashi ya ce, "Aisha, dama kina raye?" Dadida ta ce, "Dama baki mutu ba Aisha na, kina duniya? Ya aka yi aka sanarwa Hidayat cewa kin mutu? Wani irin bakar kadara ce wannan da ta saka jika ta tashi a matsayin marainiya gaba da baya bayan da uwarta da ubanta? Ina kika shiga tsawon lokacin nan baki neme mu ba har ni mahaifiyarki? Aisha, me yasa da Buba ya kore ki kika zaɓe ki tafi ba tare da kin ƙara ko da sakan guda ba? Duk laifina ne, ni ce na ba da ƙofa." Kuka take yi sosai, wanda ya sa Aisha ɗauke idanunta daga kan Abba karan farko ta nufi mahaifiyarta. Tana isa kawai ta faɗa jikinta ta fashe da wani irin tsimammen kuka. Kuka take da ƙasar zuciyarta. Cikin murya kuka ta ce, "Mama, na bar yarinya ta hannun wani bawan Allah. Na dawo, na je har gidansa ba sa nan. Mama, na haihu lafiya, sai dai ko fuskanta ban iya na gani ba, ko sunanta ban iya sani ba. Mama, wace irin uwa za ta ɗauke ni? Ta ina zan fara neman ta? A ina zan ganta? Allah na tuba ya Allah. Allah, idan wani laifi na aikata da ban sani ba, ya Allah ka gafarce ni, ka takaita mu wannan azabar rayuwar." Dadida ta ce cikin kuka, tana ƙara rungume Aisha da ke shiga jikinta, tana kuka jikinta na rawa. Ta ce, "Allah baya bacci. Allah ya fi mu sanin daidai da ya zaɓi raba wannan zuri'a har kawo yanzu da ya haɗe mun guri guda. Aisha, sai da yarinyar ta bayyana, yarinyar ki ta bayyana kan bayyanar ki, ga yarki can na cikin ki, ga ta can ta tashi cikin kewa da tsananin begen ku gaba ɗaya. Ga ta can sunanta Hidayat, ki je gare ta ta ji ɗumin jikinki kamar yadda kika zo kika ji nawa. Na tabbatar da cewa ba fitalwar ki bace ba ko mafarki nake yi ba." Da sauri Aisha ta miƙe tsaye ta fara kallon direction da Daɗi da ke nuna mata. Hidayat ce tsaye kamar mutum mutumi, idanunta da suka rine zuwa jajazar duk a waje. Da sauri Aisha ta miƙe tsaye tana mai kallon Hidayat. Wani irin kallon kallo suke aika wa juna kan suka fara ɗaga kafafunsu a hankali kamar masu tsoron taka ƙasa suka nufi juna. Kasa jurewa Hidayat ta ita kaɗai ta san me take ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Yau mahaifiyarta ce gabanta, bata mata ba ashe? Me yasa Abba ya ce mata ta mutu? Me yasa ya mata ƙarya abin da ba ɗabi'arsa ba? Ta ya aka yi ta barta a zani ta tafi bayan ta san zalunci irin na Umma? Me yasa komai ya faru a haka? Kasa ɗaukar ta kafafunta suka yi tattafi su za ta faɗi. Daidai lokacin Aisha ta iso ta, ta taro ta suka yi ƙasa a tare, suna masu kallon juna ido cikin ido. Kamar an ce ƙyat suka wani rungume juna, suna fashewa da kuka mai tsananin cin rai da taɓa zuciya. Shiru falon ya ɗauka, Aisha na riƙe da Hidayat har lokacin, ta ɗaura kanta bisa cinyarta tana shafawa. Allah kaɗai ya san me ke tafiya cikin rarra'id. Dan ga baki ɗaya bai taɓa sanin menene ainihin ciwo a zuciya ba, sai da ga irin kalar kukan da Hidayat take yi. Ga baki ɗaya he wasn't his self, yana riƙe da Jiniyo da ya fara rikici. Hamza na zaune gefen Abba da ya yi shiru kawai, amma shi kaɗai ya san me ke tafiya a zuciyarsa. Dadida ma na zaune gefenta, buzayen nan ne namijin yana riƙe da Hajjiya da take ta so ta fusge. Gyaran murya mahaifin Rashida ya ce, "To alhamdulillah. Aka ce komai yayi farko zai yi ƙarshe, sannan duk nisan jifa ƙasa za ta dawo. Abubuwa da dama sun faru wadda kawunan mu duka suka kasance cikin duhu duhum dillum, tun daga wacce aka tabbatar da mutuwarta zaune a gabanmu, sannan kuma ga Hajiya da ke wasu maganganu kamar wacce ta samu taɓuwar ƙwaƙwalwa. Na tabbatar kowa a nan yana son sanin me ya faru, ta yaya abubuwa suka kasance a haka, yaya kowannenku ya yi rayuwa." Shiru ya ɗanyi kan ya ci gaba. "Aisha, an auro ki, an rabo ki da iyaye da 'yan uwanki, aka tsallake gari ya gari, aka kawo ki har garin Kano, aka kuma damga amanar ki hannun Hajiya Balaraba. Ta karɓa hannu bibbiyu wadda sai da kowa ya sha'awar zaman ku. Ake yi wa Usman dacen samun matan ƙwarai. Kwatsam sai kuma abubuwa suka juye, shi me ya faru?"
Ba tare da ta kalli Hajiya Balaraba ba ta ce hawayenta ya kasa tsayuwa. Kamar yadda duk kuka sani, sunana Aisha, haifaffiyar garin Mambila ta jihar Taraba. Na taso na yi rayuwa da iyayena kaɗai ba tare da wani ilimi akan zama da kishiya ko kishi ba. Ko da aka kawo ni garin Kano, wallahi da zuciya ɗaya na shiga gidan Yaya Balaraba. A yadda ta karɓe ni ta riƙe ni kamar ƙanwarta, kowa sai ya sha'awar zaman mu. Da ita zama na lafiya, amma da mijina gashi nan. Mun rayu cikin wannan aure da daɗi babu daɗi. Duk da son juna da muke, matsalar da muka fara fuskanta shine a duk sanda ranar kwana na ya zagayo, jini ne zai balle min. Ba zai tafi ba har sai ya bar wurina ya koma wurin Balaraba. Tun ba mu damuwa har abin ya zo ya fara damun mu, saboda ina neman shekara da aure. Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Da farko iyayena na so samu da matsalar, dan damuwar har ta saka ni fara rama, duk da Alhaji bai taɓa nuna damuwa ba, yana haƙuri yana kuma addu'a. Ni ma yana ƙoƙarin kwantar min da hankali da cewa lafiya ta ƙalau, duk da ƙanƙantar shekaruna na san ba lafiya ba. Ranar muna zaune da ya Balaraba sai take tambaya ta, ni kam Aisha, lafiyar ki kuwa? Kwanan nan fa sai rama kike ta yi, ko dai mun kusa jan kukan jariri ne kike ɓoye min? Na yi murmushi na ce, wani irin kukan jinjiri bayan abin da ya dame mu ya dame mu? Ta ce ban gane ba. Nan na faɗa mata duk abin da ke faruwa, ban san kowa a Kano ba, ba ni da ƙawa bayan mahaifiyata. A lokacin kuma sai dai ziyara, ba su ta waya a gida, bari in faɗa mata damuwata ta waya. Na ɗauki dukkanin yarda da amana na baiwa Yaya Balaraba. Tashin hankalin da ta shiga a sadda ta ji wannan labari, ko Alhaji sai haka ta yi ta damuwa tana maimaita maganar. Bayan kwana 2 ta nemi mu je wurin wani malami ya duba matsalar, ilan mutanen ɓoye ne. Ban yi mata musu ba, na tambayi Alhajin. Zai nuna rashin amincewa, na saka mashi rikici. Dan a gani na ba shine a cikin matsalar ba. Allah kaɗai ya san irin azabar ciwon mara da nake sha a duk bayan kwana 2. Haka ya ƙyale muka tafi, malamin ne ya tabbatar min da matsalar shedanu ne, ga abin da za a kawo a fara jinya. Sai da na yi jinyar wata 1 zuwa 2 kan jinin ya fara ɗaukewa. A sannan hankali na ya fara kwanciya, don ko zai zo bayan kwana 2 baya ciwo kamar baya. A sanda na fara murnar samun sauƙi, a sannan Alhaji ya ƙaurace min, baya cin abinci na, baya kwana ɗaki na. Magana wannan in zai haɗa mu sai dai ya faɗa wa yaya ta faɗa min. Ita na samu da wannan matsalar ma ina kuka nake gaya mata ga abin da ke faruwa tsakanina da Alhajin. Da kanta ta ajiye mu don yi mana sulhu. Buɗar bakin shi sai cewa yayi na zama ƙazamiya, komai nawa yana wari, shi yasa baya son zama kusa da ni da mu'amalanta ta, don ko abinci na kyama yake bashi.